Da na sani ƙeya ce, in ji Bahaushe. Abin nufi a nan shi ne, duk abin da ka sanya a gaba, ka tabbatar ka tsaya a kansa, ka yi shi yadda za ka yi farin ciki da jin daɗinsa a nan gaba. In karatu kake yi, ka tsaya tsayin daka wajen zuwa gaban nagartattun malamai da bibiyar ababen da suke koyar da kai, tare da yi musu biyayya. Hakanan in kasuwanci kake yi, ka tsaya ka kula da shi, kada ka yarda haramun ta shiga cikinsa. Ba za ka iya kiyaye haramun da halal ba, har sai ka je gaban malamai ka nemi ilimi a kansu. Ka tsaya ka yi karatu mai inganci yadda nan gaba za ka zama abin misali ga 'yan uwanka. Kowane mutum ya riƙa gurin zama kamar ka, wato ana madalla da kai, ba kuma komai ba ne ya kawo hakan sai ilimi da kai da kuma amfanar da jama'a da kake da shi saboda Allah. Har ila yau, ka yi ƙoƙarin zama jagora cikin aikin alkhairi, ba wai ka zama mabiyi ba. Duk kyawun ayyuka da ka aikata da yawansu, za ka yi da na sanin cewa ina ma ka aikata fiye da su ranar alƙiyama. Ka ga kuwa ya zama wajibi a kanka ka tsaya ka aikata kyawawan aiki ko ma'auninka ya yi nauyi ranar ƙarshe. Daga filin tunatarwa da faɗakarwa. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Kabir.